Ne ke da largest share a bankin. Sai shi ake so a iya sai bankin. Da haka yanzu da ake da mai a mishi award, a tabbatar mishi da cewa ya sai wannan bankin. Afwan, su tabbatar mishi da wannan. To da haka is target ɗinsu shine, tunda musulmi ne zai mallaki bankin ga Jaiz, kaga za a samu me, an samu bankuna guda biyu kenan, zai zama kenan bankunan musulunci kenan guda biyu. Wannan shine target ɗin ta fitar da wannan circular cewar management sun yi fitar da cewar duk ranar Friday musulmi ba su dinga zuwa sallar Juma'a ba. To da management suka bibi abin, suka tracing abin, sai su gano cewar ba haka ba ne ba, ta fitar da abin ne kawai saboda son zuciyarta, kamar wani ne ya bata aiki a cikin management din wanda suke ɓangaren su wannan wanda ba su ba musulmai ba. Fitar da wannan circular, sai ta fitar da ita cewar ga abin da management din Polaris suka fitar suka ce. Da haka ko a shekaran jiya, yana ga zuwa jiya, CBN sun yi magana a kai.
Cewa mai CBN mai ta ce?
Cewar lalle lalle wannan bankin ko ayo sun yawo da cewar an tabbatar musu da cewar shi Polaris shi an sayar mishi da wannan shares tunda mutumin Taraba ne.
A ba maganar ya sai shares ba, maganar ita wannan ja'irar cewa ma'aikatan Polaris Bank ba za su je sallar Juma'a ba, wani mataki mai CBN ta yi mata misali?
In ba ta ce mata komai ba.
Tunda ai ita ce Apex Bank.
An karyata magana.
Yawa, an karyata. To ai dama wato samun wuri ne ai, ko bu gane ba? Samun wuri ne. Yanzu ko da wasa Jaiz Bank ta ce duk ma'aikatanta dole su zo aiki ranar Sunday, ta tsaya wurin ka gani, kana jin zaka ji an yi shiru? Jaiz Bank ko ainihin Taj Bank ba su wani suke bankin musulunci window, to su ce duk ma'aikatansu ba za su je church service ba, kawai su yi shiru. Za ka ji shiru irin da muka yi shiru yanzu? Ko shakka babu na ga wannan magana, amma ban samu lokaci na duba ba. Kuma dama na san su Emir, su abokina Professor Lakin Akintola, dama ba sa tsayawa cat. Za ka ji sun ce cat, tsayayyu ne. Sun kara da gwamnatin jihar Lagos akan kwatowa musulmin Lagos yanci da kuma haƙƙi na sa hijabi. To kensa ita wannan matar koma wace ce, a kira ta ma a ce kina son ki kunna mana wata fitina kenan. So ke jawo fitintunan ayi misali, amma sai ga sun yi shuru. Amma wani musulmi ko da wasa ya faɗa ka gani. Ta san ai mafarki take dama, ai mafarki ne, amma daga wannan mafarkin ne tunda sun latsa sun ga jini sai su yi gaba. Shi ai haka suke, dormant, they will not talk. To amma alhamdulillah ga amsoshi nan. Maganar bankin musulmi ne kuma ya sai wannan bankin layi, wannan kuma wata magana ce daban. Abinda muke so, in har haka ne, ya mai da shi na musulunci mana. Shi ne ya nuna kishi, ya ce to tun da ke haka na kore ki daga banki na. Na'am.
Ai target din malam, idan yanzu aka ya tabbata an kaga ya siya an ban mishi, yanzu duk wani wanda ke da asusu, to economically in ka duba abin zaka ga ƙarshe me zai mallaka, zai zama ya kai mallaki kawai kofai ne na gine-gine. Kowa zai zare shi sun sa abin, kaga an gama karya shi.
Makarkashiyar da suka yi da wai ita da ta yi wannan abin, ta yi ne saboda musulmi su fitar da account ɗinsu a matsayin ga abin da za a yi wa musulunci ma'aikatansu.
Makarkashiya ce abin on the ground malam.
To tunda in har ya fahimci makarkashiya ta yi don musulmi su tunzura, au haka ne, to mu ma janye account ɗinmu don a don ƙofar da wato bankin, ko ba haka ba? Tunda suna da hikidu da hasara game da musulmin. To in har ya fahimci haka, shi mutumin a gaya mai ga manufarta, ka kore ta mana, ka nuna wa musulmi da gaske kake, you fire her. Ya ce haka ne manufarki, to na kore ki. Ba magana ta kare ba. In kun san lambar wannan mutum, duk ku aika masa da saƙo mana. Sai ban san kowaye ba, da san kira shi, yau menene ne kai ga abin da kaza kaza ya faru, me za ka yi a kanta? A malam ba ku fahimta ba ne. Ok, fahimtar da mu, ga kaza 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 is trending, me ya kamata kai akan haka? In tana buƙatar ta muru nukurkusa ka ne economically, to ga manufarta, kuma sai ka zauna ka bata a office ta ci gaba da aiki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am. Alaikum salam. Amin.